Muna cikin tafsirin Suratul Baqara, inda jiya mun soma bayani akan aya ta 21 a cikin wannan surar. Ayar da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi wani kira wanda bai taɓa yin irin shi a cikin Ƙur'ani ba. Ya kira mutane ga baki ɗaya, sa'an nan ya hore su da yin ibada. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Allah Maɗaukakin Sarki ya kira mutane ga baki ɗaya, ya ayyuhan nas, wanda dukkanin jinsi na ɗan adam ga baki ɗaya Allah Maɗaukakin Sarki ya haɗe mu ga baki ɗaya yana kira zuwa gare mu. Ya ku mutane, ubudu rabbakum, ku bauta ma Ubangijinku. Wanda a Alƙur'ani ga baki ɗaya Allah Maɗaukakin Sarki bai taɓa cewa ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum ba face wannan gurin. A duk inda Allah Maɗaukakin Sarki ya kira mutane sai dai ya hore su da wani abu, amma ba bauta ba. A farkon Suratun Nisa Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa ya ayyuhan nasu taqu rabbakum.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم يا أيها الناس اتقوا ربكم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا.
Haka ma a farkon Suratul Hajji Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa ya ayyuhan nas.
يا أيها الناس اتقوا ربكم، إن زلزلة الساعة شيء عظيم.
Idan muka koma kuma a Suratul Hujurat za mu samu Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min zakarin wa unsa.
يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا، إن أكرمكم عند الله أتقاكم، إن الله عليم خبير.
To haka dai Allah Maɗaukakin Sarki a cikin Alƙur'ani ga baki ɗaya idan yayi kira sai dai ya ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, ko kuma ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min zakarin wa unsa, ko ya ayyuhan nas la yashar qaumun, ko haka dai Allah Maɗaukakin Sarki yake kira. To a wannan ayar sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum, ya ku mutane gabaki ɗayanku, mazanku da matanku, farar fatarku da baƙar fatarku, ubudu rabbakum, ku bauta ma Ubangijinku. Wanda a nan ne Shekul Islam, kamar yadda yake a littafin Majmu'atul Fatawa juz'i na 8 shafi na 44 da shafi na 45 da shafi na 48, yake cewa wannan ayar tana tabbatar da cewa ashe ko kafirai mukallafai ne. Domin wasu malamai suna da ra'ayin cewa Musulmi kaɗai ne mukallafai, su kaɗai Allah Maɗaukakin sarki ya azama shari'a. Kafuri ba zai zama mukallafi ba sai bayan ya yi imani. To shine shi Shekul Islam yake hangen a'a, kafiri ma mukallafi ne. Allah zai mishi azaba akan bai sallah ba, Allah zai mishi azaba akan bai azumi ba, Allah zai mishi azaba akan bai ba da zakka ba, Allah zai mishi azaba akan bai je hajji ba. Sai dai kuma ko ya bayar da su alhali yana cikin kafircin shi, Allah Maɗaukakin sarki bai karɓa, saboda bai cika sharaɗi na karɓar ibada ba. Sai ya zama musulunci sharaɗi ne na karɓar ibada, ba sharaɗi ne na takalifi ba. Da fatar an fahimci wannan. To a nan Allah Maɗaukakin sarki ya game mutane, musulmi da kafiri da kowane irin addini, ya ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, musulminku da kafuranku da munafukanku, ubudu rabbakum, ku bauta ma Ubangijinku. Wannan ya nuna cewa addinin musulunci addini ne da ya game duniya ga baki ɗaya. Saƙon musulunci saƙo ne da ya game duniya ga baki ɗaya, abin nan da ake kira universal message. Saƙo ne wanda ya haɗa kowa da kowa, ba a cire kowa ba. Don shi ne ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wayi gari yana kiran na gabas, yana kiran na yamma, yana kiran na kudu, yana kiran na arewa, yana kiran duniya ga baki ɗaya. Kuma dan shi ne yake wajibi ga dukkanin musulmi wanda yake mai da'awa ya kasance kiran da yake yi ba yana kira ne ga ɓangaren jama'a ba, a'a, yana kira ne zuwa ga mutane ga baki ɗaya. Domin mai wa'azi wakili ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Al'ulama'u warasatul anbiya. Yana gado Annabi sallallahu alaihi wasallam ne a fage na karantarwa da kuma wa'azantarwa. Don haka dole ne da'awar shi ta kasance irin da'awar Annabi Muhammad. Da'awar Annabi kuma da'awa ce da ake kiran kowa, ba a cire wani ba. Matsawar dai Allah Maɗaukakin sarki ya halicce ka kana matsayin ɗan adam, kai har aljanu ma wallahi Annabi Muhammad kiransu yake yi. Kuma bayan wucewar shi aljannu sukan halarci wuraren karatu na manyan malaman musulunci. Al-Faruq Umar bin Khattab, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, kamar yadda yake a littafin Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba. Wallahi Al-Faruq aljanu suna halartar makarantar shi inda yake karantar da addini. Wanda ya sa lokacin da mutuwa ta gabato shi, wani Bayahudi da ake kira Abu Lu'lu al-Majusi ya samu Umar alhali yana limancin sallar subahim, ya sa wani mashi mai bakuna ya daka ma Umar, wanda ya sanadiyar likitoci ga baki daidai suka tabbatar da Umar fa ba zai tashi ba, alama ta nuna ba zai tashi ba. Shi da kanshi ya ɗebe rai daga tashi. Aljannun da ke zuwa makarantar Umar suna karɓar karatu. Kwana uku, kwanaki uku gabanin wafatin Umar ana jin sautinsu, ana jin kukansu a cikin garin Madina. Ana jin sauti da kukan aljannu amma ko ba a ganin su. Suna bakin ciki, babban malamin musulunci Al-Faruq zai barin duniya, la haula wala quwwata illa billah. Ashe saƙon musulunci is a universal message, ba saƙo ne da aka keɓe ga wani nau'i na jama'a ba. Wannan kuma wani fifiko ne da Allah Maɗaukakin sarki ya baiwa wannan al'ummar. Domin dukkanin manzannin da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko, ya aiko su ne su iyar da saƙo zuwa ga wani jinsi na jama'a. Shi ko Annabi sallallahu alaihi wasallam sai aka fifita shi ga sauran manzanni ga baki ɗaya, aka izo shi ilan nasi kafatan, zuwa ga mutane ga baki ɗayansu. Amma bari mu leƙa Alƙur'ani mai girma domin mu ƙara tabbatar da haka. Allah Maɗaukakin sarki yana faɗi game da manzon farko da ya fara taka doron ƙasa, shine Annabi Nuh alaihi salatu wassalam. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa walaqad arsalna Nuhan ila qaumihi.
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه إني لكم نذير مبين. ألا
Suratul A'raf aya ta 59, Allah madaukakin sarki yake cewa walaqad arsalna nuhan ila qaumihi, kuma tabbas mun aika Nuhu zuwa ga al'ummar shi. Kun ga sai Allah madaukakin sarki bai ci ilan nasi ba ko? Sai ce ila qaumihi. Annabi Nuhu an aiko shi ne ba zuwa ga duniya ba, zuwa ga mutanen shi kuro. Bayan wucewar Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ila adin akhahum Hud.
وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إن أنتم إلا مفترون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ila adin akhahum huda, ko muka aiko zuwa ga adawa ɗan uwansu wanda yake Annabi Hudu alaihi salatu wassalam. Kun ga adawa Hudu aka aiko musu ko? Bugu da ƙari a suratul Ankabut aya ta 16 Allah Maɗaukakin sarki ya yi bayanin shi ma kan shi Annabi Ibrahim ba ga duniya aka aiko shi ba. Mu dibi daraja Annabi Ibrahim, amma Allah bai ba shi martaba da matsayi na ya aiko shi ilan nasu jami'a ba, sai ya aiko shi zuwa ga wani nau'i, zuwa ga wani jinsi na mutane. Wa Ibrahimu iz qala liqaumihi, kun ga iz qala liqaumihi a sa'ilin da ya ce ma al'umma shi, ba a ce lokacin da ya faɗa ma duniya ba ko? Haka ma wa ila samudin akahum saliha, samudawa an aiko ɗan uwansu Salih zuwa gare su. Wa lutan iz qala liqaumihi, kun ga shi ma annabi Lut zuwa ga mutanen shi aka aiko shi ko? Wa ila Madyana akahum Shu'aib, shi ma Shu'aib an aika shi ne zuwa ga mutanen Madyana, shina wa ila Madyana, zuwa ga Madyana arsalna akahum, mun aika dan uwansu Shu'aiban, shine tafsirin wurin. Wa ila Madyana akahum Shu'aiba. An fahimci wannan? To haka ne ake ta aiko manzannin har aka kawo ga Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Allah madaukakin sarki ce thumma ba'asna min ba'dihim Musa. Sa'annan bayan wucewar waɗannan manzannin ga baki ɗayansu sai muka aika Annabi Musa ila Fir'auna wa mala'i, zuwa ga Fir'auna da jama'ar Fir'auna. Kun ga shi ma Annabi Musa bai samu martabar a aiko shi zuwa ga mutane ga baki ɗaya ba, an aiko shi ne zuwa ga wani jinsi na mutane, su ne Bani Isra'il. To, amma shi Annabi Muhammad, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da Allah ya tashi aiko shi domin ya nuna irin martaba da matsayin shi, ya nuna girman shi, sai ya aiko shi zuwa ga mutane ga baki ɗaya. A suratul A'rafi aya ta 158, Allah Maɗaukakin sarki yake cewa qul ya ayyuhan nasu.
قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا الذي له ما في السماوات وما في الأرض.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce qul, ka faɗa musu ya kai Annabi Muhammad, ka ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, dukkanin mutanen da suke rayuwa tun daga lokacin Annabi Muhammad har zuwa wannan lokacin har duniya ta tashi ko? Kun ga kamar yadda wani lissafi da ƙididdigar su ke ba su, daga lokacin Annabi Muhammad zuwa wannan lokacin mutanen da suka rayu a doron ƙasa mutum biliyan 30 ne. To har zuwa waɗanda za su rayu nan gaba, sun ce duniyar gabaki ɗaya waɗanda za su taka ta ko kuma waɗanda suka taka ta tun daga Annabi Adam har zuwa wannan lokacin mutum biliyan 106 ne ko? Sai dai ba a san waɗanda za su takawa nan gaba ba, kuma wannan ƙididdigar su ce wadda ba mu san ingancinta ba.
Kuma ba mu zaton tana da inganci. An fahimci wannan? To anan Allah maɗaukakin sarki yace ka faɗa ma mutane, inni rasulullahi ilaikum, lalle ni manzon Allah ne zuwa gare ku jami'a ga baki ɗayanku, farar fata da baƙar fata da jar fata, jami'a ga baki ɗayanku ni manzon Allah ne zuwa gare ku. Ashe wannan shine universal message na farko da Allah madaukakin sarki ya taɓa turowa. La haula wala quwwata illa billah. A wani gurin kuma Allah madaukakin sarki yake cewa wa ma arsalnaka illa
وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا.
Allah madaukakin sarki yake wa ma arsalnaka, ba mu aiko ka ba, ba mu baka wannan saƙon ka zo ka karantar da shi ba, illa kafatan linnasi jami'a, illa kafatan linnasi, face ga mutane ga baki ɗayansu. Kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya aiko shi ne kafatan linnasi, zuwa ga mutane ga baki ɗayansu, bashiran, yana mai bushara ga waɗanda suka bi Allah, za su samu rahama a gobe kiyama, wa nazira, sa'annan yana mai gargaɗi ga waɗanda suka saba ma Allah da cewa za su samu azaba a yinin kiyama. Don haka saƙo Annabi sallallahu alaihi wasallam saƙo ne wanda yake universal message, ba ɗan aƙida kaza kawai ake karantarwa ba, ɗan kowace aƙida ana karantarwa. Bugu da ƙari ba ɗan addini kaza ake karantarwa ba, ɗan kowane addini ana karantarwa. Kowane irin addini, daɗa addinin musulunci ne, ko kuma addinin Kirista ne, ko addinin Zoro ne, ko addinin Juda ne, ko addinin menene. Musamman ma ka samu wanda yake ba musulmi ba, ka karantar da shi, Allah maɗaukakin sarki ya jefa shiriya ta hanyar karantarwarka, ya jefa mishi shiriya a cikin zuciya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da ya fi alkhairi gare ka bisa ga abaka garge na jajjayen raƙumma. La haula wala quwwata illa billah. Yanzu a ce an baka kamfanin Mercedes, duk Mercedes da ake bugawa duniya ta taka ce, ribar da ake ci cikin aljihunka take komawa. Ko kuma an baka kamfanin Honda, ko an baka kamfanin Toyota, ko an baka kamfanin menene, to da a baka wannan kamfanin gwamma kai wa'azi mutum ɗaya ya gane musulunci ta hanyarka. Wannan karantarwa ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. A ƙididdigar da suka ɗauka sun ce akwai yawan kiristoci biliyan 2 da miliyan 46. To ka shiga cikin kiristocin nan biliyan 2 da miliyan 46, kai ta kiransu zuwa ga addinin Allah, suna juyewa suna dawowa zuwa ga addinin Allah. Ka samu ɗaya daga cikinsu ya musulunta, wallahi ya fi a baka duk wata dukiya da za a baka a doron ƙasa. Mu musulmi sun ce mu biliyan 1 ne da miliyan 580. Biliyan 1 da miliyan 580 yawan musulmi kenan. Masu yin addinin Hindu waɗanda sun fi yawa a ƙasar Indiya, su kuma su miliyan 860 ne, shi ne addini na uku fagen yawa a cikin duniya. Sannan masu addinin Buda, waɗanda ana samun su ne a ɓangaren ƙasar China da ainihin ƙasashen Asia na gabas, can aka fi yawan samun su, su kuma su miliyan 350 ne. Akwai addinin Siki, waɗanda su ba su da yawa, su miliyan 18 ne. Bugu da ƙari akwai addinin Juda, addinin Yahudanci, su kuma su miliyan 12 ne da dubu 400 a doron ƙasa. Akwai sauran addinai kamar addinin Zoroastrianism, su kuma su miliyan 2 ne. Sa'an nan akwai addinin Bahai, Waɗanda ba su wuce su 600,000 a doron ƙasa ba. Akwai sauran addinai daban-daban waɗanda suke a doron ƙasa, suna da littattafansu, suna karance-karancensu. Da yawa daga cikin ma'abuta addinan nan kalmar Allah bata iso zuwa gare su ba. Saboda mu musulmi mun takaitar da karantarwarmu ne tsakaninmu wa mu musulmi. Kada ku yi mamaki ko a cikin Najeriya akwai mutanen da aka samu kiristoci ne a cikin Northern Najeriya. Suka ce marabinsu da musulunci, musulmi su kula su ga baki ɗaya, su shiga mazaunan yanzu su yi musu wa'azi, su saurari matsalolinsu tun lokacin Sardaunarsa Ahmadu Bello. Da ya zo aka musuluntar da su tun lokacin sai aka ɗauke musu ƙafa. Su kuma kiristoci na missionaries, mission, suka shiga cikin garuruwan, suka gina musu asibitoci, suka gina musu makarantun ne, suka sa ‘ya'yansu makaranta, suka kyautata musu, wanda wannan yasa suka cire imaninsu, suka tashi daga addinin musulunci, suka kuma zuwa ga addinin Christianity. Kuma su suna nan daren da ƙyam cikin Christianity, ba su ga alamar suna iya juyawa su koma zuwa ga wani addini ba. Wannan sakacinmu ne. Da yawan mu mun ɗauka da awar mu dawo cikin birane kawai, ba a shiga dazuzzuka, ba a shiga ƙauyuka. Mu dawo cikin birane kawai, da'awa ce da ake cikin birane, mu zauna mu yi ta wa'azi. Ba mamaki ma mu yi ta fitina ko? Mai ta faɗace-faɗace cikin birane, shikenan da'awar musulunci ta ƙare. To addini ne wanda kowa ana karantarwa. Wasu na can a cikin ƙauyuka wallahi ba su iya sallah ba. Akwai matan aure a cikin ƙauyuka waɗanda wallahi ba su iya sallah ba. Alƙibla ma ba su sani ba. Inda jeren ɗakin ta juya ya koma nan ne alƙiblarta. Da yawa akwai waɗanda haka suke. Akwai waɗanda har yanzu alwala ma ba su yi, taimama suke yi ko? Ga ruwa available ko ina, amma kuma ba su ɗiban ruwan su yi alwala, sai ka ga ya aje ruwa ya koma yana taimama, ya fito a cikin gulbi wajen kamun kifi ya komo bakin ganga yana taimama yana sallah. Wasu ba su san najasa ba balle su iya kare kansu daga gare ta, ba su san hukunce-hukuncen tsalki ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce istanzihu min al-bawli, ku tsalkake jikinku daga boli, fa inna ammata azabil qabri minhu, domin ko mafi yawa na azaba kabari daga bolin take kasancewa. Amma sai gashi an waye gari akwai waɗanda ba su iya tsalkin ba, mun dawo cikin birane mun manta da su cewa su ma mutane ne, akwai haƙƙin mu isan musu saƙon Allah zuwa gare su. Sa'an nan a cikin dazuzzuka idan muka je za mu tarar da mutane waɗanda har yanzu addinin musuluncin bai kai mu ba. Mu je mu karantar da su mana, mu je mu iyar da saƙon Allah zuwa gare su. Idan mun iyar da saƙon Allah, mu gina da'awa wadda za ta tsayu da su, ta karantar da su hukunce-hukuncen addini. Domin ba wa'azin kawai ba, da'awar musulunci ta tanadi abubuwa da dama. Idan kuka je ga gari kuka musuluntar da su, to ku gina musu wani abu wanda zai ci gaba da ɗauka addininsu. Ba mamaki ku aika musu wani malami ya zauna tare da su har ko yaushe. Bugu da ƙari, ku gina musu primary schools, ku gina musu secondary schools, ku gina musu asibitoci, ku taimaka musu su san da cewa suna da wasu ‘yan uwa waɗanda ake kira musulmi, waɗanda sun damu da su. Ku mu'amalance su mu'amala mai kyau, ku kyautata musu. Yana a littafin Sahihul Bukhari, a sahu kutubil musannafa. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabban shi suna tafiya akan hanya, sai rashin ruwa ya same su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tayar da manzanni su je su nemo musu ruwa, suka je suka zagaya ba ruwa. Can suka haɗe da wata mata bisa raƙumi, suka tambaye ta wai ina ruwa, ina ta ɗebi ruwa, ta ce ai tun jiya wa da haka marabinta da inda ruwan suke. Suka ce to zo mu je. Ta ce ina zuwa?
Suka ce mata waje Annabi Muhammad. Ta ce, "O mutumin nan da ake kira karkatacce, kaga miyagu har sun kai saran Annabi a ƙauyen da take ko?" Ta bi su aka je. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yasa aka saukar da salka ta ruwa, sai ya yi ma hannun shi haka ya ɗiba ya zuba, bata ga abin da ya zuba ba. Yasa aka banya bakunan salkan, mutane suka yi bukatocin su gabaki ɗayansu da waɗannan ruwan, amma wallahi ruwan ba su rage da koda ɗigo ɗaya ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata, "Kina ganin mun ɓata miki ruwa?" Ya ce, "Ai ba mu ɗibi ruwanki ko kaɗan ba." Annabi ya ce, "Ku tara mata kayayyaki." Aka tara mata kayayyaki. Su fa matafiya ne, amma kuma su ɗibi abin da yake guzurinsu su tattara su bata. Aka bata ta haraɗa, ta je ta samu al'ummarta. Ta ce, "Na zo muku daga wajen mafi sihirin mutane." Ta ce, "Kunji, kunji, kunji abin da ya faru." Saboda wannan alkhairin da wannan matar ta yi, ta bari a ɗauko ruwanta a zo da su waje Annabi, yasa sahabbai idan suna yaƙi suka kawo daidai tunga ko kuma ƙauyen da wannan matar take, ba su yaƙar ƙauyen. Sabili da haka wata rana ta tara al'ummarta, ta ce, "Ya ku mutane na, wai kuna tsammanin menene dalilin da ya sa mutanen nan suke tsallake mu idan sun zo wajen yaƙi, ba su yaƙar mu?" Ta yi musu wa'azi, ta ce, "Kaya ku karɓi musulunci kawai." Gabaki ɗaya al'ummar ta suka karɓi musulunci, suka musulunta. Kun ga da'awa ta hikima ko? To da hikima da komai ku kira mutane, ku kira kafurai su musulunta mana. Wallahi Annabi Muhammad ba kwance a cikin garin Madina ba kurum. Ya ce, ai tun da an samu musulmi a garin Madina, ai ta wa'azi cikin musulmi, ai ta koya musu sallah da azumi da makamantansu. Wallahi bancin ya kafa hedikwata ta musulunci a garin Madina, sai ya fara tunanin sauran biranen duniya fa, ya za a yi su karɓi musulunci. Ya riƙa aikawa da makaranta ƙur'ani garuruwa daban-daban suna zuwa, masana addini suna wa'azi. Bugu da ƙari, manyan shugabannin duniya. Yanzu kamar a ce ila a zaɓi manyan shugabanni guda uku ko huɗu na duniya waɗanda su ne super powers, kamar ƙila shugabannin ƙasashen nan da suke da permanent seat na Security Council na United Nations ko? Ƙasar Faransa, ƙasar China, ƙasar Russia, ƙasar United Kingdom da kuma United States. A ce ka tara waɗannan shugabannin ka kira su zuwa ga addinin Allah. Kaga me kake fata? Abin da kake ƙoƙari kai shine ka musuluntar da duniya ko? To sai ya zama wannan shine himmar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Anas bin Malik, Allah madaukakin sarki ya kara mishi yadda, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kataba qabla mautihi ila Kisra. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gabanin wafatin shi ya rubuta takarda zuwa ga Kisra wa ila Qaisar, haka ma ya rubuta takarda zuwa ga Kaisar. Wa kataba ila Najashi, kuma ya rubuta takarda zuwa Najashi, ya ce ya anil lazi malakal Habasha ba'da Najashi al-muslim, wato Najashi na biyu wanda ya mulkin Habasha bayan wucewar wancan Najashi da an musulmi. Wa ila kulli jabbarin, haka ma ya rubuta takarda ga dukkan wani kangararren shugaba, yad'uhum ila Allah azza wa jalla, yana kiransu zuwa ga bautar Allah mabuwayi kuma maɗaukaki. Kun ga manzon Allah takardu yake rubutawa ko? Yana aika ma manya-manyan sarakunan duniya. Kisra shine sarkin Farisa, wanda Daular Farisa tana daga cikin manyan daulolin duniya a wannan lokacin. Kamar yanzu ka ce ƙasar Ingila, sai ka tura saƙon musulunci zuwa ga Prime Minister na Ingila. Kana kiran Prime Minister na Ingila ya musulunta. Haka ma Kaisar da ainihin Herakal ko? Herakal shine sarkin Rumawa, wanda yana shi ma daga cikin mayan sarakuna, kamar ka ce kila shugaban ƙasar Amerika ka aika mishi takarda. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura takardu zuwa ga manyan-manyan sarakunan duniya. Wannan hadisi yana a Sahihu Muslim, hadisi na 1774, haka ma da hadisi na 2092. Yana a Sunan Tirmidhi hadisi na 2716. Abdullahi bin Abbas, Allah madaukakin sarki ya kara mishi yadda, yake ba da labari ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba'asa bi kitabihi ila Kisra, ya tura takaddashi zuwa ga Kisra, wa amarahu an yadfa'ahu ila azimil bahraini, wa amara an yudfa'ahu ila azimil bahraini, yayi horo ci a ba sarkin Bahraini liyadfa'ahu ila Kisra, domin ya mika takardar zuwa ga Kisra. Wato yana bayanin yadda takardar rot hanyar da ta bi ta isa zuwa ga Kisra din. Qala ya ce falan ma qara'ahu Kisra, lokacin da Kisra ya karanta wannan takardar ta manzon Allah, mazzaqahu, sai ya gata. Ya gata da yayi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi musu addu'a. Fada'a alaihim Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an yumazzaqu kullal mumazzaq. Annabi ya musu addu'a, ya Allah ka keta su dukkanin ketawa. Wannan hadisi yana cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 7264. Wanda da wannan Kisra ma ya mutu, sai suka ruɗe, sai suka sanya mace diyar Kisra ɗin ta zama ita ce shugaba. Wanda kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa lan yuflihal qaumu wallau amrahum mar'a. Mutane ba za su samu ci gaba ba, ko ba za su samu kukuta ba matsawar mace ta kasance ita ce shugabarsu. Hadisi yana Sahihul Bukhari, hadisin Abu Bakrata, hadisi na 4425 da hadisi na 799, yana Sunan Tirmidhi hadisi na 2262. Wanda daga ƙarshe Allah madaukakin sarki ya ba musulunci nasara, musulmi suka ci ainihin mulkin Kisra ga baki dai, suka yayyaga shi, suka rabe dukkanin taskokin da yake ƙarƙashin wannan mulkin. Haka ma Abu Hurairah ya ba da labari cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika takardu zuwa ga waɗannan sarakunan, amma ba su karɓa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu mummunar addu'a, ya ce idza halaka Kisra fala Kisra ba'dahu. In Kisra ya halaka to ba za a samu wani Kisra bayan shi ba. Shi yasa ba a samu ba sai aka sa mace ko? Wai za halaka Kaisar fala Kaisar ba'dahu. In ko Kaisar ya halaka, shi ma ba za a yi Kaisar bayan shi ba. Yace wallazi nafsi biyadihi, ina rantsuwa da wanda raina yake hannun shi, latunfaqanna kunuzahuma fi sabilillah, za ku rabe taskokin Kaisar da Kisra fi sabilillah. Bi ma'ana musulmi za su yaƙe su su samu nasara, su rabe dukiyar Kaisar da kuma dukiyar Kisra ta kasance ganima. Imamu Abdurrazzaq ya zo da wannan ruwaya a littafin shi na Al-Musannaf, ainihin asari na 20,814. Imam Bukhari a littafin Sahih hadisi na 3618 da kuma 6630, Imam Muslim a hadisi na 2918, da dai sauran malaman da suka zo da shi kamar Tirmidhi a sunan hadisi na 2216. To kun ga cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tattara manya-manyan sarakunan duniya ya kira su zuwa ga addinin Allah ko? To wannan da'awa ta musulunci haka take. Za ta game mutane ga baki ɗaya, ya ayyuhan nas, ya ku mutane. To duk wanda ke karɓa sunan mutum dole ne gare ku ku al'ummar musulmi ku same shi a duk inda yake ku kire shi zuwa ga kalmar Allah. Maimakon ku taru a birni ɗaya ko a alƙarya ɗaya ya kasance da'awarku tana tsakaninku ne. Sai zan ɗan kaza sai ‘yan kaza, ‘yan kaza sai ‘yan kaza ko? A da'awa ce ammatan wadda ta game mutane ga baki ɗaya, ku kira kowa zuwa ga addinin Allah, ku kira kowa zuwa ga gaskiya, ku kira kowa zuwa ga bin Ƙur'ani, ku kira kowa zuwa bin Tafarki Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kada ku yi ƙasa a ƙwauro. Masu ciyar da dukiyarsu kan wannan aikin su ciyar. Idan sun ciyar, sai su zama jikokin su as-Siddiqul Akbar, waɗanda Annabi ke cewa dukiya bata taɓa amfana ta ba kamar yadda dukiyar Abubakar ta amfane ni. Yace kowane mutum da ya mana wani alkhairi sai da muka biya shi. Yace in banda Abubakar, shi kan banda abin biyan shi, Allah kaɗai ke da abin biyan shi. Irin su Zunnurain, waɗanda suka ɗauki da'awar Annabi bi amwalihim, dukiyoyinsu suke ciyarwa ba dare ba rana wajen da'awa ta ci gaba. Sa'annan sai a samu malamai ko waɗanda suke ƙoƙarin karantarwa. Malaman ma akwai ma'abuta Ƙur'ani waɗanda Ƙur'ani suke karantarwa, akwai waɗanda hadisai suke karantarwa, akwai waɗanda kaza suke karantarwa. Sai a biya kasance division of labor. Sai ka waye gari kai kuma ka dibi inda ya fi maka sauƙi ka shiga. Kada ka sake baka zamo cikin masu ƙoƙarin yaɗa addinin Allah ba. In baka zamo cikin masu taimakawa da dukiya ba, ka zamo cikin masu karantar da Ƙur'ani ko karantar da hadisi ko wata karantarwa mai amfani daga cikin addini, ko kuma ka yi amfani da ofis ɗinka ka taimaka ma addinin Allah, ko ka yi amfani da matsayinka ka taimaka ma addinin Allah. Babu wani ɗan adam face Allah Maɗaukakin sarki ya hore mishi inda zai iya taimako addinin Allah. Wani ƙarfi Allah ya bashi wanda zai iya zuwa ya yi biɗa ya taimaka ma addini, ko kuma idan an tashi aikin ginin masallaci, kai Allah Maɗaukakin sarki ya hore maka ilimi na gina, sai ka zo ka sa hannunka, kai mesin ne, ka zo ne domin a gina masallaci, ba sai an biya ka ba, kyauta Allah kake ma aiki. Sai ka ɗauka a biya ka, wa kake ma aiki? Ka bari wanda kake ma aiki ya biya ka mana, huwa khairun laka. Kai lebara ne, ka zo kai kwaɓin siminti, kai ɗaukan bulo a gina masallaci tare da kai mana. Duk yanda kake, akwai hanyar da Allah Maɗaukakin sarki ya aje maka wadda za ka iya taimako addini ta wannan hanyar. To ka zamo a haka. Su ku malamai su miƙe su shiga uwa duniya, duk inda ake karantarwa su karantar da addini. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika takardun nan, daga cikin shugabannin da takardar ta isa ga hannunsu akwai wani sarki wanda yake mai adalci, wanda shine sarkin Rumawa, wanda ake kira Herakal. Wannan Herakal takarda ta iso ga hannun shi, amma gabani ya karanta ta yana da buƙatar ya samu wani ƙarin haske da kuma ƙarin bayani game da Annabi. Akwai tambayoyi 10 da yake da su game da Annabi. Idan ya ji amsar waɗannan tambayoyin 10, babu shakka zai iya yanke hukunci shin Annabi manzon Allah ne ko ba manzon Allah ba ne. Kana sai ya buɗe takardar ya karanta. Ana a haka yasa a je cikin garin shi, ƙasar Sham, a diddiba mishi akwai yadda ake samu wani balarabe. Aka je aka zagaya, sai gashi Allah ya sa an gamu da sarkin Makka, Abu Sufyan. Kun ga iyaka karewar larabci kenan ko? Sarkin Makka kenan. To da yake sarautar Makka a wannan lokacin ba babbar sarauta ba ce, duk da yake ana mutunta su kuma ana girmama su, to amma ba su ne super power ba, ba su da permanent seat cikin Security Council na Majalisar Ɗinkin Duniya ta wannan lokacin. Don haka sai aka kamo su aka zo da su. Aka shigo da su cikin fada shugaban ƙasa na nufin Rumawa, Yahudawa, aka shigo da su, ko kuma mu ce Banul Asfar ko farfarun fata. Su ne waɗanda suke zaune a ƙasar Sham a wannan lokacin. Aka shigo da su a cikin wannan fadar. Ga manya-manyan 'yan majalisa, ga kuma shugaban. Sai aka ce su yi sahu. Suka yi sahu-sahu, sai aka juya da su. Suka juya suka ba da baya. Cikin su wane ne ya fi kowa sani da nasaba da game da Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Sai Abu Sufyan ya ce ana, aka ce ya gabato gaba. Ya gabato, suka juya, ya zamanto bai fuskantar mutanen shi. Aka ce ma mutanen shi, idan yayi ƙarya ku ƙaryata shi, tambayoyi za a yi mishi. Idan yayi ƙarya to ku ƙaryata shi. Ya kasance idan suna dubin gabas, yamma yake dubi ko? To abin mamaki, majalisa tana cike da manyan mutane, ga sarkin Rumawan duniya ga baki ɗaya zai yi ma sarkin Makka tambaya game da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu Sufyan ya ce, sun makana awwala ma sa'alani anhu. Sa'an nan ya kasance farkon abin da ya fara tambaya ta gare shi an kala shine ya ce mini, kaifa nasabuhu fikum? Kaifa nasabuhu fikum ita ce tambaya ta farko. Ya nasabar Annabi Muhammad take cikin ku? Ku ɗauka fa wani mutum ne mai tsananin basira, intelligent person ke tambaya. Ya san abin da yake nufi da tambayar nasabar Annabi, saboda ya karanci littattafai na manzannin da suka shuɗe a baya, ya san abin da yake neman ya sani. Kaifa nasabuhu fikum, ya nasabar Muhammadu take a cikin ku? Abu Sufyan ya ce, qultu huwa fina zu nasabin. Ina ce ai cikin mu wallahi mutum ne mai nasaba, mutum ne dan babban gida. Yace ɗaya kenan. Tambaya ta biyu sai ya ce mini, fa hal ala hadha alqawla minkum ahadun qattun qablahu? Shin gabanin Muhammad ya faɗi wannan zancen cikin ku akwai wanda ya taɓa faɗi irin wannan zancen? Tambaya ta biyu kenan. Yace qultu la, sai ni ce a'a, babu wanda ya taɓa faɗin wannan zancen daga cikin al'ummar mu. Ƙala na uku sa'an nan sai ya ce, fa hal kana min aba'ihi min malikin? Shin ko cikin iyayen shi akwai wani sarki? Tambaya ta uku kenan. Ka ɗauka yanzu a ce shugaban ƙasar Amerika ne ya datse kana maka waɗannan tambayoyin. Abu Sufyan ya ce qultu la, sai ni ce a'a, babu wani sarki cikin iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tambaya ta huɗu sai Abu Sufyan ya ce, fa ashrafun nasi yattabi'unahu am du'afa'uhum? Shin manyan mutane ne suke biye da Muhammad ko kuma talakawa? Fa qultu bal du'afa'uhum, ya ce sai nace a aha, ba manya ba ne, talakawa ne kurum suke biye da shi. Tambaya ta biye ya ce, ayaziduna am yanqusuna? Shin suna ƙaruwa mutanen nashi ko kuma ragewa suke yi? Abu Sufyan ya ce qultu bal yaziduna, ƙaruwa fa suke ta yi. Kullum aka waye gari mutanen nan nashi ƙaruwa suke yi. Tambaya ta shidda ya ce, fa hal yartaddu ahadun minhum sakhtatan lidinihi ba'da an yadkhula fihi? Shin ko wani daga cikin su ya taɓa ridda ya bar addinin shi yana mai fushi da addinin bayan da can ya kasance a cikin addinin? Abu Sufyan ya ce qultu la, sai na ce a'a. Ku kiyaye fa, lokacin Abu Sufyan bai musulunta ba. Don haka da zai samu dama ya yi ma Annabi ƙarya da zai iya, saboda akwai bakar adawa tsakanin Annabi da kuma mushrikai. Latajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladzina amanu al Yahuda wal ladzina ashraku. Mushrikai su ne a mataki na biyu ga adawa da mu'minai. Don haka ne ma yake samu dama inda zai sukar Annabi ko? Sai Hirakal ya sake tambayar shi, fa hal kuntum tattahimunahu bil kadhib? Ko kun zamo kuna tuhumar shi da ƙarya can da gabani ya fara wannan annabcin nashi, qabla an yaqula ma qala? Abu Sufyan ya ce qultu la, sai ni ce a'a, wallahi na ƙwarai ne, ba mu tuhumar shi da ƙarya. Qala, sai Hirakal ya sake wata tambaya ya ce fa hal ya gadiru? Shin ko yana yaudara can baya inda aka fito? Mayaudari ne, dan 419 ne? Qultu la, sai ni ce a'a, bai yaudara in dai Muhammad ne. Sai dai wa nahanu minhu fi muddatin.
Sai dai yanzu muna cikin wani lokaci na alƙawali. La nadri ma huwa fa'ilun fiha. Ba mu sani ba yanzu ko ya fara yanzu ko kaka, ba mu sa abin da zai aikata ba yanzu dai. Lokacin an yi sulhun Hudaybiya ne. Don haka suna cikin alƙawali. Can da bai yaudara, amma yanzu ba su sani ba ko ya tsiri yaudaran bayan ya kai sama ga shekara 50 da wani abu. Wanda tun yana ƙarami bai taɓa yaudara ba har ya kai shekaru kusan 60 ma a wannan lokacin. Ya za ka yi zato ya fara yaudara bayan ya cika shekaru 60? To amma dai giyar kafurci ce ta motsa a cikin zuciyar shi, shi yasa ya faɗi haka. La haula wala quwwata illa billah. Shi na Abu Sufyan ya ce wallahi ban samu wata kalma wadda zan jefa aibantawa ba ko kuma suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin dukkanin waɗannan tambayoyin gabaki ɗaya in ba wannan ba. Sai Hirakal ya ci gaba da mishi tambaya. Yace fa hal qataltumuhu, ko kun taɓa yaƙar shi? Abu Sufyan ya ce qultu na'am, sai nace eh mun taɓa yaƙar shi. Sai ce to fa kaifa kana qitalukum iyyahu, ya yaƙin ku da shi ya kasance? Yace qultu, sai nace al harbu bainana wa bainahu sijalun nanalu minhu wa yanalu minna. Yaƙi tsakaninmu da shi ɗiban ruwan guga ne, wani lokaci ya samu nasara kan wani lokaci mu samu nasara kan shi. Wanda duk ya zura guga a cikin rijiya ya ɗibi ruwa, ita ma ta ɗibi nata rabo ko? Da ruwan ciki akan ɗibi ruwan rijiya. To sai ce tambaya ta ƙarshe, ma za ya amurukum, me yake horonku? Wannan ita ce tambaya ta 10. Abu Sufyan ya ce qultu yaqulu ubudullaha, abin da fa yake ce mana ku bauta ma Allah wahdahu shi kadai, wala tushriku bihi shay'a, kada ku sake ku hada wani da shi. Watruku ma yaqulu aba'ukum, kuma ku bar abin da iyayenku ke faɗi. Wa ya'muruna bis salati was sirqi, kuma yana horon mu da yin sallah da yin gaskiya, wal afafi was silla, kuma yana horon mu da afaf da kuma as-silla, sada zumunci da kuma kamewa. Waɗannan su ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake horon mu gare su. To lokacin da ya kammala mishi tambayoyin nan guda 10, hali na sarakuna sai zamanto ba jefal suke yi ba. Yanzu in Abu Sufyan ya ba da bayani sai shi kuma sarki ya ba da bayani ba, sai da ya kammala ga baki ɗaya, sa'an nan sai sarkin ya fara mayar da magana ɗaya bayan ɗaya. Ya ce a faɗa ma mai yi mishi tarjama. Ya ce sa'altuka an nasabihi, tambaya ta farko na tambaye ka game da nasabar shi, fa zakarta annahu fikum zu nasabin, sai ka ambaci cewa a cikin ku mutum ne mai nasaba. Yace to fa kazalikar rusul, haka manzanni suke, tub'asu fi nasabi qaumiha, ana aiko su a manyan gidaje cikin al'ummarsu. Da ka ce dan ƙaramin gida ne da na gane ba manzo ba ne, domin Allah bai taba aiko manzo dan ƙaramin gida ba, duka manzanni ƴan manyan gida ne. Yace wasu altuka hal qala ahadun minkum hadha alqawla, tambaya ta biyu da ne maka cewa shin ko ɗaya daga cikin ku ya taɓa faɗi irin wannan zancen? Fa zakarta Allah ka ce a'a, cikin Larabawa ba wanda ya taɓa iddi'a'in manzanci shine na farko. Yace to fa qultu, ni ko ina cewa law anna ahadan qala hadha alqawla, da a ce wani daga cikin ku ya taɓa faɗin wannan zancen qablahu gabanin shi, to la qultu, da na ce rajulun ya ta'assi bi qawlin qila qablahu, mutum ne da yake kwaikwayo da zancen da aka faɗi gabanin shi, da na ce kila kwaikwayo ne yake yi. To amma gashi babu wanda ya taɓa faɗi, shi ya fara faɗi. Don haka ko nan fa akwai abin lura kenan ko? Yace wasu altuka, kuma na tambaye ka, hal kana min aba'ihi min malikin, shin ko cikin iyayen shi akwai wani sarki? Fa zakarta Allah, kace ba sarki cikin iyayen shi. Yace qultu, ni ko sai nace law kana min aba'ihi min malikin, da cikin iyayen shi akwai wani sarki, Qultu rajulun yatlubu mulka abihi, da na ce mutum ne da yake neman mulkin uban shi. Da sai in ce jinin sarauta ne ya motsa, uban ya daɗe bai mutu ba, don haka bari ya fito da wannan domin ya kwaci mulkin tun uban na da rai. Wasu altuka, kuma na tambaye ka tambaya ta uku. Tambaya ta huɗu ko? Hal kuntum tattahimunahu bil kadhib qabla an yaqula ma qala? Na tambaye ka shin ko kun zamo kuna tuhumar shi da yin ƙarya gabanin ya faɗi abin da ya faɗi? Fa zakarta Allah, ka ce a'a. Ai shi ba maƙaryaci ba ne. To faqad a'rifu annahu lam yakul liyazara al-kadhiba ala an-nasi wa yakdhiba ala Allah. Ni ko na san ba zai yiwu ya bar ƙarya ga mutane ba, ya kasance ga hulɗa shi da mutane bai ƙarya, sa'an nan daga ƙarshe ya dawo ya ma Allah ƙarya. Na san wannan bai yiwa. Wasa altuka, kuma na tambaye ka tambaya ta biyar. Ashrafun nasi taba'uhu, shin manyan mutane ne suka bi shi, am du'afa'uhum, ko kuma raunana? Fa zakarta anna du'afa'ahum ittaba'uhu, kace ai raunanan mutane ne suka bi shi. Yace to dama ai hum atba'ur rusul, raunanan su ne mabiya manzanni. Wasa altuka, na tambaye ka, ayaziduna am yanqusuna, ƙaruwa suke ko raguwa suke yi? Fa zakarta annahum yaziduna, kace a ƙaruwa suke yi. To ya ce wa kadhalika amrul imani hatta yatimma. Yace ai haka al'amarin imani yake, duk manzon da ya zo mutane za su riƙa yi suna ƙaruwa ne da sannu sannu, ba raguwa suke ba, har sai al'amarin Allah ya cika. Wasu altuka, na tambaye ka, ayar taddu ahadun sakhtatan lidinihi ba'da an yadkhula fihi? Shin ko ɗaya daga cikin su ya taɓa yin riddebar addinin shi yana mai fushi da addinin? Fa zakarta Allah, ka ciya mutanen shi in sun shiga musulunci sun shiga, ba su ridda. To wa kazalika al-imanu, haka imani yake, hina tukhalitu bashashatuhul qulub, lokacin da nishaɗin shi ya garwaye da zuciya, ya zan ka shiga musuluncin ba don tilas ba, har ya zamanta son musuluncin ya shiga cikin zuciyarka, to ba za ka yi ridda ba da yarda Allah. Yace wasu altuka, kuma na tambaye ka, hal ya gidiru, ko yana yaudara? Fa zakarta Allah, kace bai yaudara. Wa kazalika ar-rusulu la tagdiru, to haka manzanni suke ba su yaudara. Wasu altuka, kuma na tambaye ka, bima ya amurukum, da me yake horonku? Fa zakarta annahu ya amurukum an ta'budullaha, kace yana horonku ne da ku bauta ma Allah, wala tushriku bihi shay'a, kada ku hada wani da shi, wa yanhaakum an ibadatil awsan, kuma yana hana ku ga bauta ma gumaka, wa ya'murukum bis salati wal sirqi wal afafi, yana horonku da yin sallah da gaskiya da kamewa. To fa in kana ma ya kuma taqulu haqqa, in dai har abin da kake faɗi gaskiya ne, duka amsoshin da ka bani gaskiya ne ka bani, to fa sayamliku mawdi'a qadamayya hataini. Yace wallahi zai mallaki bagiran kafafuwa na waɗannan, zai mallaki wannan kujeran tawa ta Hirakal sarkin Rumawa, addinin shi zai maye ko ina. La haula wala quwwata illa billah. Kuma wa qad kuntu a'lamu annahu kharij, kuma ni dama can a cikin karatuna na san wannan manzon zai fito, sai dai lam akun azunnuhu annahu minkum, sai dai ban zaton cewa cikin ku zai fito. Dama Yahudawa sun kasance suna zaton cewa cikin su zai fito ko? Sai ya fito cikin Larabawa, sai hasada ta kama su, suka riƙa ƙaryata annabi, suka ciccire sunayen shi dake cikin littattafansu. Falau anni a'lamu anni akhlusu ilayhi, kuma da na san cewa zan zame jiki in je zuwa gare shi, latajashamtu liqa'ahu, to da na yi gaggawa da farin cikin liqa'ahu, haɗuwa da shi. Wallahi da na yi zarumtaka, na kwashi yana waye nawa, na yi gaggawa na je na haɗu da shi. Ku diba fa, kamar yanzu a ce Obama ne ke faɗin haka. Walau kuntu indahu, kuma da na kasance a gurin shi, laga saltu an kada mai hito, da na wanke kafafuwan shi, da ni zan zama mai wankin kafafuwan shi. La haula wala quwwata illa billah.
To summa da abi kitabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce a kawo takardar manzo Allah, yanzu za a karanta ta. Allazi ba'asa bihi Dihiyatu ila azimi Busra. Takardar da wani sahabi annabi da ake kira Dihiyatul Kalbi ya aika ta zuwa ga sarkin Busra domin a miƙa ta zuwa ga Hiraka. Dihiyatul Kalbi ɗaya ne daga cikin sahabban annabi, wanda mala'ika Jibril yakan zo ma annabi sallallahu alaihi wasallam a wasu lokuta ta suran wannan sahabin Dihiya. To shi annabi ya aika da wannan takardan. Irin waɗannan manyan sarakunan ko ba a dumfara su da takarda directly, sai dai ka miƙa ma wani basarake shi kuma ya kai musu. Sai ya miƙa ma sarkin Busra, shi kuma sai ya je aka miƙa ta zuwa ga ainihin Hirakal. Fadafa'ahu ila Hirakala. Faqara'ahu fa idza fihi, sai ya karanta takardan, sai gashi abin da ta kunsa. Sai ku saurara ku ji yadda takardun musulunci ke tafiya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kun ga takardar musulunci da sunan Allah take farawa ko? Kai kuma takardarka da maidiya take farawa. Min Muhammadin Rasulillah. Min Muhammadin Abdullahi wa Rasulihi. Daga Muhammad bawan Allah ko manzon Allah. Kaga kai da kake rubuta takarda, kai sunanka ya kamata ya fara zama sama ko? Domin mai karatun ya san daga wa takardan take. Kamar in zo ina ƙwanƙwasar gidanka ne, idan na ƙwanƙwasa sai in faɗa maka aini ne wane. Gabanin ka buɗe ƙofa ka fara zance da ni, ka san tare da wa kake ko? To haka nan gabanin ka fara karatun takarda kamata ya ka san shin takardar daga ina ta fito, wane ne yake magana da ni? To sai ba Yahudu ya ce a'a, kai da ni izo ma takardar in rubuta sunanka. Akwai buƙatar ka san sunanka? Ai sunana kake buƙatar ka sani, ni ne dan rubuta maka takarda. To sai ba Yahudu ya rikita abin. Sai ce sai in sa sunana ni mai rubuta takarda a ƙasa, kai da na rubuta maka sai in sa sunanka a sama. To min Muhammadin Abdullahi wa rasulihi, takarda ce daga Muhammad bawan Allah ko manzon Allah. Ila Hirakal azimi Rum, zuwa ga Hirakalu sarkin Rumawa. Salamun ala man ittaba al-huda. In musulmi ne sai ka ce assalamu alaikum ko? In ko ba musulmi ba ne sai ka ce salamun ala man ittaba al-huda. Kaga shi ma kafiri ba cewa ake idan ka ruta sai ka ce kai ɗan iska ko kai shege ko kai menene, ba zage shi ake ba. Da Hirakal zai ce ya Muhammad, don me kace salamun ala man ittaba al-huda? Sai ce to ai wannan gamammiyar addu'a ce, duk wanda ya bi shari'a amince ya tabbata gare shi. Kai hala ba bisa shari'a kake ba. Idan ya ce bisa shari'a yake to ai shikenan kuma. Tunda dai kana bisa shari'a kuma ni cikin addu'ar da na yi tana akan duk wanda ya bi shari'a, kuma kai ka ce kana ai ta game da kai kenan. In ko ba ka bisa shari'a to dawo cikin shari'a mana, me yasa ka zaɓi zama a cikin bata? Kun ga gaisuwar ma akwai hikima a cikin ta ko? Amma ba'adu, wannan amma ba'ad sunna ce ta annabi. Duk zai buɗe wata magana sai ya ce amma ba'adu, bayan haka, sannan sai a ci gaba da bayani. Fa inni ad'uka bi di'ayatil islam. Ya kai Hirakal, ina kiran ka da ainihin kira na musulunci. Aslim taslam. Ka musulunta sai ka tsira, ka musulunta ka samu kuɓuta. Yu'tika Allahu ajraka marratayn, sai Allah ya baka ladarka har shudi biyu. Li'anna an-nasa ala dini malikihim ko? Saboda mutane suna akan addinin sarakunansu. In yan musulunta, talakawa shi za su musulunta. Kun ga yana da lada biyu, ladar musuluncin shi da kuma ladar me? Ladar musulunci al'ummar shi. An fahimci wannan? Ta wani ɓangare yana da lada biyu, ladar ayyukan da ya aikata a cikin musulunci da kuma ladar ayyukan da ya aikata a bisa ga addini na nufin Christianity. An gane wannan? Domin idan Kirista ya musulunta, Za a bashi ladar ayyukan da ya aikata cikin addinin shi, sa'an nan a bashi ladar ayyuka ne da ya aikata cikin musulunci. Sai dai Ahlul kitabi kawai suke da wannan garabasa. Wanda ba Ahlul kitabi ba, ko ya musulunta, waɗancan ayyukan da ya aro shi su shikenan, za a fara gina mishi sababbin ayyuka daga musuluncin shi. Fa in tawallaita, idan ko ka juya baya baka karɓi musulunci ba, to fa inna alayka ismal arisiyin, lalle zunubin manoman ƙasar Sham yana a kanka. Mutanenka za ka ɗauki zunubinsu, domin yanzu kai ne ƙofar musuluncinsu. Idan ka musulunta za su musulunta, idan baka musulunta ba fa, to ba za su musulunta ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa aya Alqur'ani a cikin takardan: Ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'a wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah fa in tawallaw faqulu shahadu bi anna muslimun. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rubuta wannan a cikin takardar shi. Abu Sufyan ya ce lokacin da Hirakal ya faɗi dukkanin waɗannan zantutukan da ya faɗi, wa faraga min qira'atil kitabi, kuma ya kammala karatu wannan takardar, kasura inda husahabu, sai yaya ta yawaito a gure shi. Mutanen shi ba su yadda ba, suna ganin alamar kamar zai musulunta. Wartafa'atil aswatu, sautuka suka ɗaukaku. Yace wa ukhrijna, muka sai aka kore mu, aka fitar da mu. Baki ku fita, ku fita, ku fita. Sai majalisa ta cika da yaya, ana ta ce ku ce ko. Yace to tun lokacin fa qultu li ashabi hina ukhrijna, sai nace ma jama'a ta lokacin da aka fitar da mu, laqad amira amru ibn Abi Kabsha, tabbas al'amarin dan Abu Kabsha ya girma. Yana nufi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace tabbas lamarin Annabi Muhammad ya girma. Innahu yakhafuhu maliku banil asfar, yau a ce shugaban ƙasar Amerika yana tsoron shi. An gane ma'ana? A ce shugaban Rumawa na duniya gabaki ɗaya na tsoron Annabi. Ya ce wallahi fama ziltu mukina annahu sayazharu, tun lokacin nan ban gushe ba ina da yaƙinin cewa Annabi zai ɗaukaka, zai samu fifiko, hatta adkhala Allahu alayya al-islam, har sai da Allah madaukakin sarki ya shigar da ni cikin musulunci. Ku dube yadda takarda Annabi ta yi tasiri. To haka ake son al'ummar musulmi mu kasance. To da'awar musulunci da'awa ce zuwa ga duniya baki ɗaya. Don shi ne Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ubudu rabbakum, ku bauta ma Ubangijinku, allazi khalaqakum, wannan da ya halicce ku, wallazina min qablikum, da waɗanda suke gabaninku. Wato Allah ya cancanta da ku bauta mishi ne saboda shi ya halicce ku kuma ya halicci iyayenku da kakanninku. To idan kuna da wani gumki yau da kuke bauta ma, sai ku ba da labari cikin ku wane ne gumkin ya halitta. A aje batun iyayenku da kakanninku, ku cikinku da kuke rayuwa a yanzu wane ne gumkin ya halatta? Bugu da ƙari, idan akwai wani mutum da kake bauta ma, ka kama wannan mutumin ka saki Allah ko? Sai ka diba, shin wane ne daga cikin ku wannan mutumin ya halitta? Idan mutumin bai halicci kowa ba, ba Yahude ne ko ba Nasare ko wane ne, to ka tabbatar da cewa bai cancanci a bauta mishi ba. Wanda ya cancanci bauta shine wanda ya halicce ka. Shine ubudu rabbakum allazi khalaqakum, ku bauta ma Ubangijinku wannan da ya halicce ku, wallazina min qablikum, da waɗanda suke gabaninku. Wanda dukkanin al'ummomin da suka wuce gabaki ɗaya, wallahi wannan shine addinin su. Duk manzannin da suka wuce shine abin da suka kira. Sai dai daga baya bayan wuce wasu sai a lalata karantarwar tasu, a shigo da bautar wasu abubuwa waɗanda ba Allah ba. Allah madaukakin sarki yana cewa wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din. Ba a hori Ahlul kitabi ba, Kiristoci da ke cewa Allah uku ne, to ba a hore su a cikin littafin su ba, illa liya'budullaha, face su bauta ma Allah. Kuma idan sun bauta ma Allah, Mukhlisina lahu ad-din, suna masu tsalkake addini gare shi, shi kadai suke bauta ma, ba su bauta ma kowa. Kuma hunafa'a, suna waɗanda suka karkace ma dukkanin wata fahimta da ake da ita a doron ƙasa. Sun karkace mata, sun dawo zuwa ga fahimta ta littafin Allah, sun dawo zuwa ga abin da ke cikin littafin Allah kurum. Duk wata fahimta da ta saba ma littafin Allah, to sun karkace daga gare ta, ba su aminta da ita ba ko ba su bi ta ba. To ko Ahlul kitabi haka aka hore su ko? Idan ku ka bi littattafan su ɗaya bayan ɗaya, zaka tarar da wannan a ciki. Ba mu da lokacin bin littattafan su. Da zaka samu a Old Testament ana karantar da kai cikin Ten Commandment of Moses cewa Allah ɗaya ne, shi yake bauta ma. Bugu da ƙari, a New Testament ma akwai wannan wurare zai yawa. Idan ka shiga cikin addinai daban-daban za ka samu wannan, za ka same shi cikin littattafan addinin Hindu, za ka same shi cikin littattafan addinin Juda, za ka same shi cikin littattafan addinin Zoro, za ka same shi cikin littattafan addinai daban-daban. Akwai littafin da nake rubutu, addini ɗaiɗai har addini 12, sai da na ɗauko na fitar da tauhidi cikin addinan nan 12. Sa'an nan na fitar da sunan Annabi Muhammad cikin littattafan nan 12. Addinan nan 12 a littattafansu sai da na fitar da kowannensu sai da aka ambaci Annabi Muhammad. To su bauta ma Allah kuma su bi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine ubudu rabbakum, ku bauta ma Ubangijinku. Sai dai su musulmi za su je ne da bautar directly, shi kuma kafiri sai yayi alwala ta yin bautar ko? Alwala shi ita ce imani, sai yayi imani tukun, domin koda ya bauta ma Allah, idan babu imani Allah bai da buƙatar shi. Allah bai da buƙatar bautar wanda yake ba musulmi ba. To idan kuka bauta ma Allah, la'allakum tattakun, tabbas ne za ku kare kanku daga wuta. A cikin wannan ayar ne ake tabbatar da cewa ashe abin da ke kare ɗan adam daga wuta shine bautar Allah ko? Ka wayi gari kana bauta ma Allah shi kaɗai, baka haɗa shi da kowa, to wallahi ka shiga aljanna. Matsawar kan kai musulunci, ka kyautatar da musuluncinka, to wallahi ka shiga aljanna. Ba za ka shiga ba, ka riga ka shiga. Annabi sallallahu alaihi wasallam ma abin da ya ce, man qala la ilaha illallah dakhala aljanna. Ba yadkhulul jannata ba, a'a, dakhala aljanna, ya riga ya shiga. Don haka wannan ayar global message ne. Duka Allah madaukakin sarki na kira addinai ga baki ɗaya a dawo a bi Allah, a bauta ma Allah, kuma a kadaita shi da bauta. Yin haka shi ke kare mutum daga wuta. Yin saɓanin haka kuma shi ke jefa mutum daga cikin wuta. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da fatar Allah ya saka malam da mafificin alkhairi ya kuma ba mu ikon aiki da abin da aka karanta. Mai wannan tambaya yake cewa, malam, wai ina hukuncin wanda ke sayan kayan mamaci ba da kima ba, wai tun da mamaci ne, shin ko akwai haka a sunna?
Wato da yawa cikin waɗanda ake ma mutuwa, saboda ba su suka nemi dukiyar ba, ba su jin wahalar sayar da ita na ƙashe don dai su samu kuɗi su je su yi buƙatocinsu. Wannan al'ada ce wadda muka wayi gari da ita wadda take ba mai kyau ba. Yana da kyau su masu dukiyar sai ƙoƙari su ga cewa sun sayar da dukiyar bisa ga kima domin a raba gado, tunda akwai ƙananan yara ko? Idan aka nakasa abin, kun ga an nakasa dukiyar marayu. An fahimci wannan? Domin idan ba su sallama ma mai saye ba, shi ba zai kwata da ƙarfi ba, su suka sallama mishi. Sannan 'yan kasuwanmu kuma suna da mummunar al'ada. Idan mai buƙata ya kai musu abin sayarwa, mafi yawan lokuta suna nakasawa gare shi ko? Wanda yake wannan ba al'adar kirki ba ce, yana cike abin da ke rage makasuwanci albarka.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya zobe ma wani, to Allah Maɗaukakin sarki shi kuma zai zobe mishi zunuban shi. Menene zobewa? Wato idan mutum ya sayi abu ga hannunka, ya kai maka daga baya ya ga cewa bai da buƙata da shi, sai ya kai maka ka saye. Idan ka saye da kima, an fahimci wannan, ba mamaki ma ka bashi kuɗin shi daidai da ya sayi shi, ko kuma baka kayar da shi kasuwa mai muni ba, ka bashi gwargwadon abin da shi kanshi zai ji daɗi. To Allah Maɗaukakin sarki kai kuma zai gafarta maka zunubanka. To da yake ba mu san mahimmancin gafarar zunubai ba, don shi ne ba mu haka ko? Da mun san mahimmancin gafarar zunubai, ko mun san irin bala'in da ke ga zunubai a yinin kiyama, to da mun yi burin mu riƙa aikata irin wannan aikin. Sannan yana daga cikin abin da ke kawo rahama da gafarar Allah, ka zamo kai mai sassabci yake a cikin al'amuran kasuwancinka, baka faifaye son kanka ba. Wanda ke wannan al'ada ce gaskiya ta 'yan kasuwanmu mafi yawa, idan dai za ka sai nasu to tsada ke gare shi, kai kuma idan ka fitar da naka mai arha ne, za a yi ta gwada maka aibin naka ko? Kaga yana da kaza, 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 ai ta lissafa maka aibin shi. To da za ka sayar mishi, nawa ka saye? Na sayi 10,000, to na sallama maka, kawo 10,000. Sai ka turo wani ka ce ya zo ya sayi wannan abin. Idan ya zo kuma ba aibin shi za a lissafa mishi ba, za a nuna mishi ai wannan ma kasuwan nan sau uku aka taɓa kawo irin shi, neman shi ake yanzu haka. Akwai mutum biyar waɗanda sun buƙaci in kai musu shi. Akwai ma wanda ya bugo waya ya ce na kan hanya, zai zo ya ba da 80,000 kan shi, amma tun da kai ne na saba da kai kawo 70, 10 ya sai shi, yanzu ba a yi awa ɗaya ba ya sai suwa 70 ko? An fahimci wannan? Kun ga bai tausaya ma wancan wanda ya sai shi ga hannun shi ba. Sai a yi ƙoƙari a kiyaye. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu.
Mai wannan tambaya ke cewa, malam, gaskiya ne wanda ke gaba da ɗan uwansa Allah baya karɓar sallarsa, azuminsa, zakkarsa, kuma ba zai sami cikawa da kalmar shahada ba?
To kenan kafiri ne ko? Akwai nusus wanda ba a fahimci ma'anarsu ba, waɗanda da yawa ake amfani da su. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karantar da cewa masu irin wannan aiki Allah bai gafarta musu ko? Akwai lokutan da Allah Maɗaukakin sarki ke hange ga mutanen duniya ga baki ɗaya ya ce a gafarta musu duka musulmi, sai zamanto a ce amma wane da wane suna gaba, sai a cire su cikin waɗanda ake gafarta ma. Kun ga wannan bala'i ne mai girma. Akwai waɗanda suke aikata ayyuka na bidi'o'i da sauransu, waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karantar da Allah ya rufe musu ƙofofin tuba. Su kuma in yana aikata bid'a, yana shan giya, ya tuba da shan giya, sai Allah ya ce ban son tuba ka ga shan giya, sai ka fara barin bid'a. An fahimci wannan? Akwai hadisi hasan da yake karantar da wannan. To akwai hadisai da dama da dai suke karantar da ire-iren waɗannan abubuwan. Amma babu musulmin da ba a karɓar aikin shi sai fa wanda ya ride bar musulunci. In dai musulmi ne, Allah madaukakin sarki yana karɓar ayyukan shi na alkhairi waɗanda yake aikatawa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.